Akwai inda ake cewa welcome cell, wanda duk wanda aka kai ranar farko a nan zai kwana kafin a yi mishi admission washe garin rana. To wajen nan mun kwana, ina jin mu 100 da wani abu ne. Kuma irin yanayin yadda ake kwanciya, ana kwanciyar ne a matse. In na ce a matse, kamar yadda 'yan yatsuna haka suke, ɗaya ba zai ba wa ɗaya space ba ko yaya yake, a matse haka ake kwanciya, ba wani ko iya juyawa ba za ka yi ba. To, assalamu alaikum, sunana Mubarak Unique Pikin, ɗaya daga cikin waɗanda suke a manhaja na TikTok da sauran manhajoji da muke da su a duniya. An haife ni a garin Jigawa, na yi wayo a cikin garin Kano. Na yi karatu na tun daga na primary har na high institution a cikin garin Kano. Sannan kuma ina gwagwarmaya ta da kuma sauran abubuwan da ba a rasa ba a cikin garin Kano. To, na shiga TikTok shekarun baya, kuma na shiga TikTok da zumman ne promoting ɗin waƙoƙina ne, ba wai ne comedy ba, saboda lokacin da na shiga TikTok ba comedy nake ba, ma tunanin zan yi comedy ba. Amma kaɗan daga cikin dalilan da ya saka na ce ban fara yin comedy, da na duba na ga cewa shi wannan manhaja na TikTok mutane sun fi son comedy a cikin shi, sai na ce to ba na fara yin amfani da comedy in gina kaina a cikin wannan manhaja, in ya so daga baya sai in zo in yi promoting ɗin waƙoƙina. To amma yanzu halin da ake ciki zan iya cewa reshe ya juye da mujiya, na koma comedy ɗin, amma ban daina waƙa ba. Ɗaya daga cikin waƙoƙina da suka shahara akwai In Ba Tsoro Ba, akwai Shinkafa da Wake, sannan kuma akwai Normal Ne. Amma dai In Ba Tsoro Ba ta fi shahara a cikin waƙoƙina. Kai ku tsaya ku ji ku yi sauraro ga sabon
A daina lefe kawai a bayar da sadaki. A koma zuwa ƙasar Saudiya kan jaki. Da mun tambaya kawai a bayar a yi tsaki.
In ba tsoro ba, ba tsoro ba, ba tsoro ba. To, da farko ya danganta da irin comedy da nake yi. Gaskiya ina yin comedy kala-kala, amma da farko dai na fi raja'a ne akan wanda muke na liman da na'ibi. Daga baya kuma sai na dawo ina yin kuma wanda yake ya kasance na kamar action ne. Sannan kuma ina yin wasu comedy ɗin, za ga ina amfani da farantai wanda ake duka na akai kullum bana nasara, amma daga ƙarshe sai in ɗan yi wata cuwa-cuwa a ga cewa na samu ni ma na ɗan yi nasara. Gaskiya na samu nasarori a TikTok babu iyaka, ban san iyakarsu ba. Kaɗan daga ciki zan ce a shahara a wannan manhaja, alhamdulillahi, sannan alkhairai da na samu daga ɓangare daban-daban daga wajen mutane, sannan kuma addu'o'i da fatan alkhairi da dai sauransu. Gaskiya akwai ƙalubale da yawa da na fuskanta a cikin TikTok, amma zan iya ce muku babban ƙalubalen da na fuskanta a TikTok shine wani al'amari da ya shiga tsakanina da gwamnatin Kano, amma alhamdulillahi komai dai ya tafi a yanda Allah ya so, amma mun gode wa Allah. To, akwai wani ɗaya daga cikin bidiyon mu da muka saki a shekarun baya wanda aka dawo da shi ba da daɗewa ba, aka ce wani ya ƙara ɗorawa, wanda hakan ya saka su gwamnatin Kano suka hasala akan wannan bidiyo, suka neme mu akan wannan bidiyo. Mun je mu mun zauna a hannun 'yan sanda tsawon kwanaki, sannan mun je mu gidan gyara hali tsawon kwanaki, kuma daga baya muka zo aka yi mana wani hukunci wanda akwai bulala a ciki, sannan kuma akwai shara a ciki da kuma biyan kuɗi. Mun yi bidiyon tsawon aƙalla shekara 5 yanzu lokacin da muka yi wannan bidiyo. Eh to, na fuskanci abubuwa kala-kala, amma abin da na fi fuskanta shine a mafi yawanci ma wayanda suke cikin gidan yarin za ga cewa da daman su wasu ba ma a yanke musu hukunci ba. Akwai wanda sun yi shekara da shekaru har yanzu ba su san ma zaman me suke ba, suna zaman jiran a yanke musu hukunci. Sannan kuma akwai wayanda na fahimta cewa suna zaune ne a wajen nan sabida ɗan wani abin da bai kai ya kawo ba wanda za a biya na tara ko in ce beli a karɓe su.
Wanda haka zan yi amfani da wannan dama in ja hankalin waɗanda suke da hali su dinga zuwa irin wajen nan suna taimakawa waɗanda aka sa wa tara, dan akwai wanda na gani ya yi shekara 2 ko 3 ne akan kuɗin da bai kai 50,000 ba. To gaskiya a kwanan farko mun yi kwana a cikin fargaba da kuma tsoro, sannan kuma da irin dai a ba mu ji daɗin yadda ya kasance ba, saboda mun kwana ne a cikin welcome cell. Akwai inda ake cewa welcome cell, wanda duk wanda aka kai ranar farko a nan zai kwana kafin a yi mishi admission washe garin rana. To wajen nan mun kwana, ina jin mu 100 da wani abu ne, kuma irin yanayin yadda ake kwanciya, ana kwanciyar ne a matse. In na ce a matse, kamar yadda 'yan yatsuna haka suke, ɗaya ba zai ba wa ɗaya space ba ko yaya yake, a matse haka ake kwanciya, ba wani ko iya juyawa ba za ka yi ba. To yanayin cikin gidan wannan gyara hali yanda yake, kaman gini ne da ake yi na irin primary ko kuma irin na secondary na makarantun gwamnati kenan. Shi ma irin wannan tsarin ginin ne, a zagaye yake da fili, sai dai kuma irin ɗan ƙalubale wanda za ka ke gani, don akwai wayanda za ka in ka shiga ma da ƙaramin laifi, ko kuma in kai mai ƙaramin tunani ne in ka shiga, akwai wayanda za su iya influence ɗinka easily. An shiga don a gyara ma hali, sai ga kuma an ɓata maka ma wanda ma ka ɗan shiga halin mai kyau an ɓata maka shi a can. Eh, sai dai ƙawaye. Kaɗan daga cikin ƙawaye na akwai Bilkisu Bili, wadda ake kira da Bilkisu Isa Obili, sannan kuma akwai Hafsatu ‘yar aljanna, akwai Cucu Z, akwai gasu nan da yawa, akwai su Murja, su ma duk ƙawaye na ne. A mata kenan. A mazaje kuma akwai abokai na irin su Bado, Mashkur, Mai Wucirya, Jikan Malam, Don Easy, Abdul Ado Gaya. Amma manyan abokai na a maza su ne waɗanda muke aiki tare da su, irin su Na'ibi, Discipline Master da kuma Hamid da sauransu.